Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Manyan abubuwa biyar da suka faru kan rikicin jamhuriyar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Tun bayan hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum da sojojin juyin mulki suka yi, wanda Abdulrahman Tiani ya jagoranta, abubuwa da dama sun faru a ciki da wajen ƙasar. Ƙungiyar ECOWAS ta umarci sojojin juyin mulki na Nijar su mayar da tsohon shugaban ƙasa kan kujerarsa ko kuma su fuskanci mummunan mataki. An samu masu shiga tsakani da dama da ke ƙoƙarin ganin an sasanta rikicin cikin lalama, wanda a cikin hakan ne jaridar Legit Najeriya ta tattaro muku wasu abubuwa guda biyar da suka wakana a cikin makon da muke ciki. A ranar Alhamis ne 24 ga watan Agus shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da malaman addini a fadarsa da ke babban birnin tarayya. An dai ba da rahoton cewa malaman sun zauna da shugaba Tinubu ne domin gaya masa abubuwan da suka faru a ziyarar da suka kai jamhuriyar Nijar, kamar yadda Vanguard ta wallafa. A makon nan da ya gabata ne ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU ta dakatar da ƙasar Nijar daga cikin membobinta. Ƙungiyar ta AU ta ce ba za ta mayar da Nijar cikin membobinta ba sai lokacin da ƙasar ta koma cikin turbar demokuraɗiyya, kamar yadda jaridar Channels ta wallafa. A cikin makon nan ne dai jagoran shiga tsakani na ƙungiyar ta ECOWAS Abdulsalam Abubakar ya ce sojojin Nijar sun ce ba za su mayar da Bazoum kan kujerarsa ba. Abdulsalam ya ce sojojin sun faɗa masa cewa a shirye suke su kowace irin tattaunawa da ECOWAS, amma banda batun mayar da mulki hannun farar hula. Shugabannin mulkin soja na Nijar sun sanar da ƙulla ƙawance na soji tsakaninsu da ƙasashen Burkina Faso da Mali a ranar Alhamis 24 ga watan nan a babban birnin ƙasar na Yamai. Ƙawancen zai ba wa ƙasashen duka uku damar taimakawa junansu a duk lokacin da aka kai wa ɗaya daga cikin hari da kuma sauran matsalolin tsaro. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.